لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta muna Asabar, muna 4 ga watan Sha'ban, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da yau muna 21 ko? Muna 21 ga watan 4 shekara ta 2018. A muna karanta littafin Riyadu Salihina, sharhin Ibn Uthaymeen, Allah ya masa rahma, wannan majalisi na Mu'adh bin Jabal da ke Kundila District. Muna cikin yau muna cikin babi na 56, babin da ke bayani akan falalar yunwa da rayuwa wacce take ba wato mai kaushi, rayuwa wacce mutum zai ji kamar yana cikin rashin jin daɗi, to ita ma tana da tata falalar, da kuma takaitawa wajen abin da za ka ci ka sha da abin da za ka sanya na sutura. Duka waɗannan da abubuwa ne na rayuwar duniya da kan ja mutum iya ba su na sha'awa ya tsaya kan abin da yake wajibi. To Imam Nawawi ya kulla babi don ya bayanin wannan. Za mu tashi hadisi ne na 494, hadisi na 494. Rabonmu da karatu tun 24, kusan sati kenan uku ko? To, قال المؤلف رحمه الله: وعن انس بن مالك رضي الله عنه، an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. قال ya ce لم يأكل النبي صلى الله عليه وآله وسلم على خوان حتى مات. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam bai ci akan da ka iya cewa dining ko dining table, tebur irin haka wanda za a zauna, kujera ga teburi, sannan ga abincin a aje. Anas ɗan cikin gida ne kusan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci abinci ba akan irin wannan dining, wato tebur ɗin. Wa ma akala khubzan muraqqaqan hatta mata. Bai ci wato gurasa lallausa ba wacce take ita ma an gyara ta ta yi laushi, irin dai biredi na yau da muke ci iri-iri ga shi nan. To shi ne bai sami irin wannan ba hatta mata har ya rasu. Wannan Anas ne ke ba da wannan labari, kuma shine mai hidima ta gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba zai faɗi abin da bai sani ba. Wannan hadisin Bukhari ne. A wata ruwayar wato ta Bukhari dai, Nabi wato Anas cewa wala ra'a shatan samitan bi ainihi qattu. Annabi bai ga wato akuya ko tunkiya wacce take gasasshiya da idansa ba wato qattu, irin yadda ake ma wato yadda Laraba nan suke a gasa dabba a sa ta a ruwa kamar yadda ake ma kaza. Kaza kun san aka sa ta cikin tafasasshen Ruwa gashin duk sai fita. Ba fata ake cirewa ba, a gashin kawai ke fita. Ita ma akuya ana mace na wannan, a saka ta a ruwan zafi sai gashi biya fice. Shikenan sai a ɗauka a gasa ta da fata ta kenan. Ita ce same. Manzo sallallahu alaihi wasallam har ya rasu shi ma dai ana bai ce da idan sama shi bai ga irin wannan ba, balle ya ci kenan. Rayuwa ta Makka kowa san yadda aka yi ta. Ta Madina kuma shekara 10 ce irin rayuwar da aka yi. Wannan abubuwa ne duk na jin daɗi, to shi annabi bai ma same su ba balle hayyacin. Duk da malamai masu sharhin hadisan sun ce akwai wasu hadisan da suke nuna an ga annabi yana cin nama na akuya, ya kama irin wajen karfata ɗin nan yana cikin nama yana ta ci. Suka ce to ya za a yi haɗa hadisan? Aka ce eh, wancan kenan yana ci, ba dai irin wannan ba ne, ko da dafaffe ne, ba irin wannan suya ko gashin da Laraba suke ba ne, wanda ba wai ya kora wannan hadisin ba ne, ba ci aka annabi bai cin nama ba, yana cin nama, amma dai a gasa nama irin yadda yau ake a wuraren walima, a wurare na cin abinci, a taro, a aji gasassun raguna a jera su ga sanan, ka zo da wuka ka yanki yadda kake so, a aje kayan ciki, a aje waye, duk irin wannan abubuwan na jin daɗi shi manzo sallallahu bai gansu ba, saboda duniya ce, kuma duniyar shi ba ita ce ma ta dame shi ba. Wannan dai hadisi na nuna mana ashe kai yau an jarabce ka rashin samun irin waɗannan abubuwa na jin daɗi, bai kamata ka damu ba, tun daga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda shine biyan halitta, shi ma bai ci ba. Ashe dan ka gama rayuwarka baka ci farfesu da su wannan gasassun naman da ne ka yi rayuwarka dai ta rufin asiri, bai kamata ka damu ba, tunda ita duniyar dama ne ba da ba za a yi ba. Na hadisi na gaba.
وعن ابن بشير
وعن النعمان بن بشير
بشير رضي الله عنهما قال: لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. رواه مسلم.
Na hadisin Nu'man ibn Bashir, Allah ya kara masa yarda, ya ce laqad ra'aytu nabiyyakum, haƙiƙa na ga annabin ku, yana nufin shi sahabi kenan, inda ya ga annabi kaga ya zama sahabi. Nu'man ibn Bashir ya ce haƙiƙa na ga annabin ku, kamar yana ga matabi'ai kenan, wa ma yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batnahu, wato bai sami, na ga annabi bai sami irin dabino wanda yake radi kenan, shine daƙal, dabinon da yake gashi nan haɗe, kila dama da mai tsutsa ciki, da mai kyau da mara kyau. To annabi bai ma ya ce ya gan shi bai sami ko da irin wannan dabinon ma da zai cika cikinsa ba, ko irin sa wani bin baya samu kenan. Hasan dabino iri-iri ne a wurin Larabawa, akwai wanda yake ya fi kowane higher quality, sannan akwai tsaka-tsaki, sannan akwai wanda yake kuma kamar da yadda abincin mana yake, ko ka ce shinkafa za ka ganta wata mai kyau, wata ‘yar tsakiya, wata kuma ga ta nan dai, wani kuma irin ta ƙasan ma wani bin bai samu. To haka dabino a matsayin shi na abincin su Larabawa, musamman mutanen Madina, yana nuna cewa ya gan shi, amma kuma ko irin wannan dabino wanda yake a wato radi'i shine ba samu ba. Ya ce a dakaru, wannan hadisin Muslim ne, na ɗazu hadisin Bukhari ko Muslim ya fi da shi cikin kitabu Zuhudi, Imamu Tirmidhi fi Zuhudi shi ma yake cewa a dakaru wato tamrun radi'un, dabino wanda yake radi mara kyau. To ya gan shi ya rayu wani lokacin ma ko irin shi ma bai samu. Mun karanto da ku a baya cewa an yi kwanaki wata guda ainihin ba ɗora tukunya ba, sai dai a ci dabino da a haɗa shi da ruwa a ci kuma a sha nono. Eh, wannan duk rayuwa ta biyan halitta kenan. Sai ka ga Allah ya zarci wani da babu, to sai ya waiwaya ya ga annabi ya rayu, sai zuciyar shi ke sanyi. Amma kai ta ganin ko kamar Allah bai son ka ne, kai kana cikin kunci ta rayuwa, haka je kai ta raki kana gaya ma mutane, wataƙila baka karanta tarihin rayuwar annabi ba. Ga rayuwar annabi yadda rayu, kuma ba mu ji Yana gaya mutane ba. Na'am, hadisi na 496. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu qala, an karbo daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an-naqiyya min hina ta'afahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam bai ga annaqiya ba. Ne naqiya? Irin wato khubz, shi ma shi ake ce ma naqiya din, wato gurasa wacce take mai kyau, wacce take fara tas, ba wacce take in ka ganta kila alkamar da aka yi ta ko kuma abin da sha'ir din da aka yi ta ba mai kyau ba ne. Irin wannan kyakkyawar gurasa din fara tas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ganta ba min hina ta'afa Allah, tunda Allah ya aiko shi da manzanci, hatta qabala Allah ta'ala, har Allah ya karɓi ransa. Wakila lahu, sai aka ce da shi da ya faɗi wannan, hal kana lakum fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam manaqilu? Shin zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam kuna da mai wato casa ko kace mai tashi abinci, shi ake ce manaqi, kamar mai sussuka mu ake cewa ko sussuka, kana da gero da zai sussuke ya fitar da ƙwaya, ya fitar da ƙaiƙayin, kana da dawa, kana da shinkafa, za a sussuke ta a fitar da wannan ƙwayar, a fitar da kutu ɗin, shine manafi. Ya ce to ku zamanin manzo sallam ba ku da shi wannan mai sussuka ne? Kala ya ce ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munkhalan min hina ta'ata Allah ta'ala hatta qabala Allah ta'ala. Shi annabi ma bai ma ga mai casa ba ko mai sussuka tunda Allah ya aiko shi har ma ya karɓi ransa. A ce wai an kai wadatar da za a ɗauki masu aikin shika ko sussuka ko casa, aikin su kenan. Annabi bai ga wannan ba. Rayuwa ce ta Maka sanda aka aiko shi da manzanci, ko san yadda aka yi shekara 13. Wasu shekaru ma an sa mashi ma abin da ake ce ma takunkumi. Haka aka yi rayuwa. Aka yaushe har za a ce ya yi noma, an nemo mai sussuka ya gyara, an cashe, an ture. Haka rayuwar Madina da aka dawo. Da aka dawo ana Badar, ana Uhud, ana to har yaushe za a ce annabi ya miƙa kafa, an yi noma, an kawo sha'ir ko shinkafa ko bur, an nemo masu casa sun cashe, an cashe, an ture a gona, an ajiye gidan manzo. Shi bai ma gama yin ba, ba ma abin da za a yi. Kuma ci abin da yake so na hadisin. Fakila lahu, sai aka ce da shi, kaifa kuntum takuluna sha'ira ghayra manquli? Aku ya kuke cin sha'ir ba tare da an cashe shi ba, an cashe shi, an fitar da ƙwayar, an fitar da abin nan ne? Kala sai ya ce kunna nathanuhu wa nanquhu. Mu muna nika shi ne kawai kamar yadda dama ta ake yi ta mutanen ƙauye. Ranar za a kai zangarniyar dawar a miƙa ma mata, su ne za su sussuke su fitar da ƙwayar, sannan su koma su surfa su fitar, kuma su mai da daka a turmi ko a dutse, su yi su nika, shi kenan kuma a yi tuwon a ci. Amma a ce wai an tara a buhu ga mai aikinsu suka yi kamar yadda ake a kadago, har da inji da komai. Kai, nimomi Allah ya kawo, amma ba a ma Allah godiya. Da an waiwaya sai a ce ai China sun ci gaba, America mu a yau a baya muke, sai ka ji ana ta zagi, ba a gode ma Allah ne mage. Ba za ka waiwaya can ka tuna kakanninka ya suka rayu ko yadda aka rayu da fama da yunwa da talauci, tafiyar kafa, babu abin nan duk. Yau ko daga yau za ka taso daga Lagos ka iso Kano ko da an ka ji ce mutum ya tafi Kurmi, sai an sallama da shi ko zai dawo ko ba zai dawo. Kurmi ya danna kenan saboda haɗarin da ke kan hanya. Ya tafi zai wata ɗaya wata biyu kan ya dawo arewa, ya tafi Kurmi. Ɗan kasuwa masu fatauci kenan ya yi nan kuma gabas wajen su Chadi, wajen har su Sudan, nan ma ya tafi haka ne. Duk yau ne yamma duniya ta zama ƙasa ɗaya, gari guda, amma ba a gode ma Allah. Ko yake cewa yaya suke rayuwa, ya ma ku lokacin ya ba ku cin sha'ir ne? Ya ce ai mu abin da muke nika shi a kawai ake wa nan kuku sai mu bushe, kamar yadda da mata suke, sai a sa ya sunan shi, faifai, kawai sai a yi tafe ka ci a bushe, Waye shi kina a ta abina ko ba haka kuma a cikin lafiya lau. Kuma matan da suke wani aikin kalau ba hawan jini ba shuga ko? Su haihu, haihuwa ta zo ba asibiti kuma su haihu lafiya. Kuma ta koma ta ci gaba da aikin ta. Duk da haka aka haihu su. Amma yau ba wannan wahala kuma tana fama ciki nauyi. Gashi nan an zo haihuwa sai a asibiti a dinga fama a gida, ko ba haka ba ne? Ba a gode ma Allah. To shine yake cewa mu lokacin haka kawai muke. Fa ya iru ma ɗara in mai fika cewa ya feka ce fa ya iru ma ɗara abin da zai tashi ya tashi na fikakin sannan wa ma baqiya wato ainihin farraina abin da ya rage kuma sauran kwayan shine shi kuma farraina. Farraina ya fassara mana shine ballannahu kenan aljanna. Abin da ya rage na garin da muka tankaɗe muka fekace sai mu jika shi mu sa mai ruwa. Shine ballannahu kenan. Wa aljannahu sai mai da shi ajin. Eh, ya mun dunkula shi ya zama gari kenan, shi kenan sai a sa a sha da ruwa ko a sha da nono, shi haka suke rayuwa. Ko? Abincinsu mai sauƙi ba abubuwa kuma shi kenan lafiya jikinsu. Mu ko yau muna so mu ci maiko, muna so mu ci zaki, to za a can a ji daɗin, amma gefe guda kuma za a ba da labari. Su ko lokacin babu abubuwan amma kuma cikinsu kakau a bushe, duk ba waɗannan cututtukan yau da ake fama da su. To da gari ne kawai za a ɗan zuba mai ruwa a sha shi kenan a tafi aiki. Ko ba haka suke rayuwar ba? To haka wannan sahabin yake ba da labari, Sahal bin Sa'ad kenan. Zamanin Annabi bai ga kaza bai ga kaza. Duk na ni'ima yana faɗi lokacin da su yanzu duk sun gani tun zamanin su ni'imar ta fara zuwa kenan. Wannan shi ma hadisin Bukhari ne, yana cikin wato Kitabul Hakim hadisi na 5414 wa Tirmidhi bi nahwi fi Zuhri. Na'am. Imam An-Nawawi da kanshi yakan fassara wasu kalmomi wani lokaci ya ce qawluhu an-naqi huwa bi fatihi an-nuni wa kasri al-qaf wa tashdid al-ya wa huwa al-khubz al-huwara, shine wato gurasa wacce take gyararra faratas. Yau ka je wuraren da ake biredi kaga iri-iri na zamani yadda ake yin su. To ya ce irin ta ita ake kira da wannan suna ɗin. Yace wa huwa darma darmaku duk dai fassara ta ake ko? Yace qawluhu qarraynahu huwa bi ta'i mukhallasa thumma ra'i mushaddada thumma ya'i muthannat min ta thumma nun ay ballalnahu wa ajjalna sai mu zuba masa ruwa mu ji kashi kenan sai mu kwaba gari sai mu sha. Hadisi na 497. Na'am, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin aw laylatin. Mai ruwaya Abu Hurairah kamar yayi shakka kenan. Yace wata rana manzo sallallahu alaihi ya fita ko dai da rana ko kuma to ko dai wata rana ko wani dare. Zata yawmin ko kuma zata lailatin ko ma dai wani ne annabi ya fita. Wa iza huwa bi Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Kwatsam yana cikin wannan tafiya da ya fita sai ga Abubakar ga Umar suka haɗu a hanya. Kun gane da kyau? Faƙala sai ce ma akhraja kuma min buyutikuma hadhihi sa'a. Me ya fito da ku daga gidaddajin ku a daidai wannan lokacin? Me ya fito da ku? Kamar ba lokaci ne wanda galibi ake fita daga gida ba kenan. Kamar ya fi karkata ka ce kila dare ne. Kuna ganewa da kyau. Kala sai suka ce alju'u ya Rasulallah, yunwa ce ta fito da mu ya manzon Allah. Kala sai ya ce wa ana wallazi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma. Na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, abin da ya fito da ku ɗin nan ni ma shi ya fito da ni. Ku ji fadan Allah, manzo shine shugaban halitta, an gatan Allah, ba wanda da Allah ya yi mai kamarsa a duniya gaba ɗaya. Amma ya fito wani lokaci ko na dare ko rana, kuma ga Abubakar in ka bayan annabi kuma ba wani mai daraja kamar Abubakar da Umar. Ko? Sai ga su su ma ya gamu da su, me fito da ku a wani lokaci?
Ta ce yunwa ya Rasulallah, an yi hijira an ban Makka, an tafi garin da ba nasu ba ko? An je ga yanayin rayuwa. Kuma ya ce ku duba, annabi bai ɓoye ba, ya faɗa masu abin da ya fito da ku, ni ma shi ya fito da ni. Kuma faƙama ma'ahu, sai ya ce to ku tashi ku zo mu tafi, ma'ana ku zo mu tafi. Suka tashi suka bi shi tare da shi. Fata rajulan min al-ansar, suka je gidan wani mutum daga cikin Ansarawa mutanen Madina. Idan ka je harami na Madina, tsarin nan da aka yi na Fahad ya haɗa hada gidan wannan ba ansara. Ƙofa ta arewa zan ce kenan, wurin da ake aje da kayayyakin shaɗin nan, tsani ɗin nan da ake goge fitilu, ko wurin da ake ɗan tara su a wuri. A daidai wurin an kewaye wani wuri haka, an rubutu na rijiya a wurin. Masu tarihi suna cewa nan ne gidan wannan sahabi. To nan suka fita, kowa ya fito daga gidansa, suka tafi suka je gidan wannan. Domin faɗin haramin Madina kusan da nan gidajen sahabbai su. Kun gane da kyau. To da suka zo gidan wannan ba ansaran, fa iza huwa laysa fi baitihi, sai suka tara baya nan gidansa, ba ya wato ya fita. Falamma ra'atuhum, falamma ra'atuhu almar'atu qalat, yayin da matar gidan ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce marhaban wa ahlan, marhaban wato maraba da ku, wa ahlan marhaban lalai. Fa qala laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam aina fulan? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ina mutumin yake, ina mai gidan naki kenan? Ashe kaga ya halatta in ka zo gida kai sallama ka ce ma matan gidan ina mai gidanki, ba tare da karya magana ba. Ita ma ta ce maka yana nan ko bai nan, ba tare da wani karya magana ba. Qalat, sai ta ce zahaba yasta'libu lana al-ma'a, ya tafi nemo mana ruwan daɗi, ya tafi samo mana ruwan daɗi. Shi kaga ba yau ake fama da ruwa mara daɗi ba, akwai ruwan zafi, akwai ruwan daɗi. Ya tafi ɗebo mana ruwan daɗi kenan. Idh jaa al-ansariyu, kwatsam suna cikin haka sai ga ba ansari ya dawo. Eh, ya wato ya zo. Fa nazara ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibai, ya kalli manzo sallallahu alaihi wasallam da abokan nan nasa guda biyu. Kaga yan wata falala ta Abubakar da Umar, sahibai abokansa guda biyu. Ya fita wata buƙatarsa, su ma sun fita, kwatsam suka haɗu. Wannan kaɗai ya isa nuna maka falala Abubakar da Umar ko? Sun maƙala, sannan ya ce alhamdulillah ma ahadun yawma akrama adyafan minni. Ya ce kai, godiya ta tabbata ga Allah, ba wani a yau, winin nan na yau, wanda yake da baƙi masu mutunci da kima kamar ni. Ba wani wanda yake da baƙi, yi baƙi masu girma da daraja kamar ni a yau. Ko akwai? To manzo yau zo gidanka, ai babu kuma wani wanda ya fi ka farin ciki. Duk wani wanda zai bako a ranar, kai dai ba a yi irin naka bakon ba. To haka ya faɗi, ya ce kai, godiya ta tabbata ga Allah, ba wani a yau wanda ya fi ni baki masu girma da mutunci irina. Fantalaka faja'ahum bi izqin fihi busurun wa tamrun wa rutab. Shi kenan ya tafi. Kasan larabawanci sukan gida ƙofa babba da kuma can wata ya faru ne ƙofa, sai ka fita ka yi abubuwan da ba ka so a sani ka dawo. Saboda haka ya fita can ta faru ne hanya, ya je yanko masu abin da ake ce ma a nan kamar yadda muka ji ko ya zo masu da iz. Al'izku shine tuto, wato dodo na dabino, ba wai a tsinko ya'yan ba, a'a, gaba ɗaya wannan abin wanda ya haɗa akwai busur, sannan akwai kuma abin da suke ce ma tamru, akwai kuma ruɓa. Wani dodon za ka ga wasu 'ya'yan sun nuna sun fara bushewa, wasu kuma sun nuna lugu, wasu kuma gara suka yi. Busur shine bal kenan, garara. Kowane da amfani shi kuma da daɗinsa. Su ga wanda suka saba cin dabino, da busasshen da nunan nan da kuma wannan mai bauri-baurin wanda za ka matsa ne ka ga kamar ma nono nono na fita. Ya ce to sai je yanko masu dodo guda, ya zo ya kawo masu. Faƙari ya ce kulu, ku ci. Wa aka mudiyata, sannan ya zagaya je ɗawar zabgegiyar wuƙa. Faƙala lahu rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fahimci abin da zai sai ce da shi: iyyaka wal halub, a hirɗinka da yanka mai, kar ka yanka tunkiya mai shayarwa ko akuya wacce take mai shayarwa, ko kar ka yanka mai nono kenan. Kun gane? Fa zaba halahu, ya je yanka masu abin da ya yanka ɗin. Fa akalu min ash-shati wa min dhalika al-izqi wa sharabu. Dandana aka yanka akuya, aka yi farfesunta, aka kawo ma manzo da sahabbansa. Ka duba dan Allah yadda Ansarawa suke. Yanzu waɗannan wanda zai sa su ya zage su, dan Allah ya zaka ɗauke shi. Kai ka ce ya san me damuwar manzo, me damuwar Abubakar da Umar. Dandanan an kawo masu dabino, dandanan an zaga an yanka akuya, an je an gyara ta, an kawo namanta, wanda ba su da gas cooker a wannan zamani. Amma dandanan an yi wannan abinci na emergency, an kawo wa annabi ba tare da ya abin nan ba. Shine ya kawo masu, suka ci daga wannan naman akuya ɗin. Sannan bayan nan kuma suka sha, suka ci wannan dabinon, suka sha abin da suka sha na ruwa da ya kawo mai daɗi kenan. Falamma an shabi'u wa rawaw, yayin da suka ci suka ƙoshi, suka ci suka sha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah. Wallahi sai an tambaya, la tus'alunna, sai an tambaye ku game da wannan ni'ima gobe kiyama. Wannan ni'imar ta ci da sha, aka ci an koshi. Yanzu ya ce akhrajakum min buyutikum al-ju', yunwa ce ta fito da ku daga gidajen ku, summa lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, ba ku koma daga gidajen ku ba sai da wannan ni'ima ta same ku. Kuka sami ni'ima, kun ci kun sha kun koshi, ni'ima ta nama, ni'ima ta dabino iri iri, da ni'ima ta ruwa mai daɗi. Akwai abincin da ya wannan daɗi? Kaga ko shinkafa babu, abincin yau da kullum kenan. Abincin da ba na yau da kullum ba shi aka kama suka ci suka koshi. Saboda yadda Ansarawa suke girmama manzo, shi kuma annabi yana tunatar da su cewa to wannan fa ni'ima sai an tambaya gobe kiyama. Allah ya ni'imta mu da ita. Wannan sun fito nan lokacin sun sami wannan. To ina ga mu da kullum za mu ci mu koshi. Kullum za ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. Kullum a ƙasan nan haka, in ma da dai yau nau'i na kakanikayi da na yunwa, ana dai ci ana sha. Kafin ka ji an ce yunwa ta kashe mutum 10, sai dai ka ji ko ta larura ko wani waye. Galibi haka dai ake ta rarrafa rayuwa. Amma ka ɗauke ta kai compare da irin rayuwar sahabbai ɗin, sai ka ga cikin ni'ima muke. Amma ba a ma Allah godiya. Kullum sai raki, sai ihu, saboda kana ƙoƙari ka gwada rayuwarka da ta bature da bai da halal bai da haram. Ya kamata mu riƙa fahimtar abin da muke karanta, yan uwa. Annabi ya ce sai an tambaye su. Muhallin shahid dai a hadisi cewa rayuwa irin wannan ta wata ran a tashi da yunwa, ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya sami irin wannan. Ashe kai ma wata ran haka ta same ka, sai ka tuna annabi ma ya ka ta samai, Abubakar da Umar sun yi irin wannan rayuwar, sai ka mai da hankalinka ka natsu, ka gode ma Allah da halin da kake ciki. Wannan hadisi da muka karanta hadisin Muslim ne wanda ya fitar da shi fil Ashriba, hadisi na 140. Imam Tabarani fil Kabir shi ma ya fitar da wannan hadisi. Kamar da nace muku, Imam Nawawi yakan fassara wasu kalmomi. Qaulu hali ya ce yasta'ribu, da ta ba da labari ta ce yasta'ribu, ma'ana shi ay yatlubu al-ma' al-azab wa huwa tayyib, ya tafi neman mana ruwa mai daɗi. Eh, shine ruwa wanda yake tayyib kenan. Wal izqu bi kasr al-ayn wa iskan al-dhal mujama wa huwa al-kibasatu wa hiya al-ghusn. Shine dai wannan reshen da yake ɗaya wanda za ka ga ya ci waya tuta, to sai a yanko can gaba ɗaya, shi ake ce ma isku da larabci. Mudiya, almudiyatu kuma ita ce bi dhammil mim wa kasriha. Ana cewa mudiya, ana cewa midiya, duk wacce ka faɗi yayi. Eh, hiya sikin, ita ce wato ainihin wato wuka ake nufi kenan, amma sai a ce mata mudiya ko midiya, ma'anar ta sikin. Wal halubu zatul laban, Dabba ma abuciyar nono wacce take shayarwa ta ke ce ma halu. Wasu'alu an hadha an-na'im su'alu ta'didin na'am. Ta'didin ni'ami la su'alu tawbihin wa ta'dibin. Tambaya da annabi ya ce za a yi tambaya ce ta a gaya masu ilimi da aka yi masu, an masu kaza, an masu kaza na ni'ima. Ba tambaya za a yi masu ta wato ta gwalewa ba, ta kurewa da ta azaba. A san tambaya iri biyu ce gobe kiyama ko? Kafirai ai za a yi masu tambaya gobe kiyama, ma salakukum fi saqa, ne shiga da ku cikin wutar saƙaru ne? Kaga nan tambaya ce ta ne tawbihi ne wannan da ta'azibi. Ita kanta tambaya ƙara wata azaba ce, domin ƙarshen ta in sun ba da amsa ko ba su bayar ba, ba dai sauƙaƙa masu za a yi ba. Kamar ka zo mutum an shigar da shi kurkuku ne, kai ba zuwa za ka yi bi hanyar da za a fita da shi, ka zo ka samu ya kana wai mai shigo da kai kurkuku ne. A daidai lokacin na jin ai ba zai ji daɗi ba ko? Lokacin kana kara mashi baƙin ciki, da tafiya kai kana neman ya za a fitar da shi, to shi ne. To haka irin wannan tambaya ta taubihi, amma tambayar da za a yi ma 'yan aljanna ta ni'imar da aka yi masu, wannan tambaya ce ta ni'imomi ga shi nan, irin ta ce ake nufi za a yana. Wallahu a'lam. Imamu Nawawi ce Allah shine masani. Ya sunan shi wannan sahabin da annabi suka je masa ya bakunce su, ana ce masa Abul Haytham bin Tayyihan. Kaza jaa mubayyanan fi riwayat Tirmidhi wa ghairi. Imamu Nawawi ce haka dai ya zo bayyane da sunan nan nasa a cikin riwayat Tirmidhi da wannan sa. Na'am, hadisin ƙarshe ko? Na'am, qala al-mu'allif rahimahullah wa an Khalid bin Umar al-Adawi. An karɓo daga Khalid bin Umar al-Adawi kada ya ce khadabana Utbah bin Ghazwan. Wata rana Utbah bin Ghazwan yayi mana wata huduba ta musamman. Wa kana amiran ala al-Basra, lokacin yana gwamna a can Misra, can Basra, Basra Iraki kenan yanzu. Fa hamidallah wa athna alayhi, ya gode ma Allah, ya yabi Allah, sun makara sannan ya ce amma ba'du, bayan haka fa inna duniya qad azanat bi surmin, lallai ku sani duniyar nan ta yi shela na gaugawar karewa da tafiya kenan. Yana so ya nuna duniyar nan fa ba komai bace, karewa za ta yi, ta ma riga ta yi shela na karewa ɗin. Wa wallan hazza'a, ta juya baya tana mai gaugawa. Eh, kamar ka ce mutum ne ya juya ya tafi shikenan kawai, haka ya ɗauki duniya. Eh, walam yabqa minha illa subabatu ka subabati ina'i yatasabuha sahibuha. Ba abin da ya rage na duniyar nan sai kamar mai zuba ruwa a ƙwarya, yana kwarara shi ya wato karkata ƙwarya yana zubawa. Lokaci kaɗan ka duba ba abin da zai saura cikin ƙwarya sai kaɗan ruwa, saboda mai bakin ƙwarya ai babba ne ko? Ba kamar baki ne irin na kwalba ba ko na wata roba, a fankame yake kawai. Da ka zo za ka zuba ma ruwa da ƙwarya, za ka zuba, ai dan nan zai kwararo ya bici. Yace to haka duniyar nan take, ba abin da ya rage sai in mai zuba ruwa da ƙwarya yana zuba ma wani abu ruwan, in ya ragu to shi kenan ita ma za ta ragu. Na ji ai ba abin da zai rage. Ka taho da ruwa ka kamfato za ka fara ma bishiya ko wani ta fulawa, akwai abin da ke rage a cikin ƙwayar? To haka ya kwatanta duniyar nan haka, yadda ruwanka zai tafi ya zube na ƙwarya ba abin da zai saura, haka duniyar ita ma. Ya ce wa innakum muntaqiluna minha ila darin la zawala laha. Ku masu ciruwa ne daga duniyar nan zuwa wani gidan da shi ba a gushewa daga gidan. Ita duniya ita ce ake gushewa, za ku tafi gidan da ba a gushewa, shine gidan lahira. Huduba yake a cikin hudubar ne yake tama wato wanda suke zaune wannan hudubar yake masu wa'azi. Ku ita duniyar ta tafi karewa, ku kuma masu ciruwa ne ga barinta, ku tafi gidan da yake nan kuma ba a barinsa. Saboda haka fantakilu bi khairi ma bi hadaratikum. Ina yi muku wa'azi ku ciru da abin da yake mafi alkhairin da in kun je can za ku halarci inda za ku je, inda wani abu a hannunku wanda za ku je da shi ku farin ciki. Kun fahimta? Domin yanzu duniya ga kanan kana nan ga munan duka, to kamar ba mu ne, tunda za mu tafi wancan gida.
Za mu bacci duniya, za mu je gidan da ba makawa kuma yanzu za mu zauna. To mu ƙoƙari mu ciru yanzu da abin da yake mafi alkhairi zuwa inda za mu halarta ɗin. Kamar guzuri kenan ko? Za ka tafi inda za ka tafi, to yi ƙoƙari kai guzuri. Idan ka isa ba ka da guzuri ba za ka ji daɗi ba. Haka yake musu wa'azi. Ya ce fa innahu qad zukira lana anna al-hajara yulqa min shafiri jahannama fa yahwi fiha 70 ama. Yace mu an ambata mana, yana nufin shi sahabi, an ambata mana. Wa ya ambata masa sahabbai? Annabi yake ne yana matabi'ai wa'azi kenan a hudubarsa. Yace an ambata mana cewa dutse za a jefa shi cikin jahannama, ya riƙa sulmuyawa, yana tafiya yana tafiya, fa yahwi fiha 70 ama, zai shekara 70 yana sulalawa, amma la yudriku laha qa'ran, bai kai can ƙarshen wutar jahannama. Annabi ya wasafa mana irin girman wutar jahannama. Za a jefa mata dutse ta tafiya tafiya shekara 70 yana sulmiyawa, amma bai kai ƙarshen ta ba. Haka aka ambata mana. Kaga wa yake ne? Manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Yace wallahi la tumla anna afa ajibtum, ya ce kuma wallahi sai an cika ta ita wuta. La tumla anna, sai an cika ta duk da wannan girman nata da yawan nata, tunda Allah ya ce la amla anna jahannama ko min aljinnati ne ko wannan sai an cika ta dam da mutane da aljanna. To tunda ko ga girma, wato yana musu wa'azi ne mai zafi. Yace afa ajibtum, kuna mamaki ne na wannan wa'azin da nake muku? Kuna ga kamar abin ba haka yake ba, mamaki kuke? Wala kad zikra lana anna ma bayna misra'aini min masari'il janna masirata 40 am. Wa'azi ka san ana so ka riƙa hada biyu ko? Ka bugi taiki ka bugi jaki yake cewa ko? Eh, in ka faɗo wajen azaba ka firgitar, to kuma sai ka faɗo wajen rahama ka faɗaitar. Saboda mai neman rahamar kuma sai ya ƙara faɗai. Can kuma ka firgitar, mai so ya je ya shiga aikin azaba ya tuba ya bari. Mai son rahama kuma ga daɗi ya tsaya ji. To sai kuma ya ce in kuna mamaki to ai hakika an ambata mana. Kaga ya ambata musu? Abinda aka ambata mana annama baina masara'aini, abinda ke tsakanin irin ƙofar nan, ba irin wannan ƙofar ba, ƙofa wacce ake buɗe nan a buɗe ne, ita ake ce masara'aini, ƙofa mai bango biyu. To an ambata mana ƙofar aljanna wacce take da bango biyu, to tsakanin ɗaya bangon da ɗaya bangon shi kuma an ambata mana girmansa, wato masirata 40 aman, tafiya shekara 40 ce. Ƙofa kana bakin wannan ƙofar kai ta tafiya ka je bangon ɗaya, za a siya ne tafiya shekara 40. Kaga nan komai ake so a nuna girman aljanna. In wuta can da girma, to aljanna ma da girma. Dan yanzu ƙofar ta kaɗai inda za a shige ta, faɗin ƙofar ya kai tafiyar shekara 40 ana yi kafin a je ɗaya bangon. Haka mai kwaɗayi nan ma sai ya dage ko? Allah ka saka mu a ciki. Ya ce wa la ya'tiyanna alayhi yawmun wa huwa kabirun min az-zahi. Kuma tabbas wani yini zai zo ana turmutsutsu a ranar, har turmutsutsun zai sa riƙa jin kabirun. Alkazizu kamar yadda ya fassara shi shine ya ce alkathirul mumtal, wurin da an cika an cika duk da wannan ainihin faɗin, amma wajen shigar za a zo ana turmutsutsu wajen shiga ɗin. Saboda ne yawan masu shiga ɗin. Allah ka samu a ciki. Walaqad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lana ta'amun illa waraqu shajar. Wannan shine muhallin shahid yasa Imam Nawawi ya kawo hadisin nan. Yace haƙiƙa ra'aytuni, na gani, ni an nuna ma, na gani da ido na. Me aka nuna ma? Sabi'a sab'atin ma rasulullah, ni ne na bakwan mutane bakwai. Shine sabi'a sab'atin ma rasulillah, ni ne na bakwan mutane bakwai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ma lana ta'amu, ba mu da abin da za mu ci, illa waraqu shajar, sai ganyen bishiya. Sai ganyen bishiya. Wani yanayi da muka shiga kenan, ba abinci sai ganyen bishiya za mu zaga mu ci. Wannan Ne yan shi'a suke karyata su. To shi dan shi'a wani lokacin ba wai yana so ya gane gaskiya ta hanyar ingancin hadisi ba, sai kawai ta hanyar son zuciyar shi. Eh, ya ce hatta qarihat ashdaquna, mun riƙa cin ganyen bishiya har sai da wato dasashin mu ya riƙa yin kuraje. Fal taqattu burdatan fa shaqaqtuha baini wa baina Sa'd bin Malik. Yace na ga wata alburda, na tsaga ta, na raba ta tsakanina da Sa'd bin Malik. Wa yake ba mu labari? Shine wane ne yayi waya ko kuma wa yake huruba kai? Ai mai huruba shine mai bayanin ko? Utbatu bin Ghazwan. Shine yake cewa na sami alburda, alkyabba, na tsaga ta da ni da wannan babban sahabin muka raba ta, shi ya ɗauki rabi, ni kuma na ɗauki rabi. Ya ce wato ainihin fattazartu bi nisfiha wattazara Sa'adun bi nisfiha. Na izar, izar shine kwarjalle, gyautu. Ba su iya samun abin da za a ɗaura kuma a kana a yafa a sama ba. Yau gyauto da ɗayan, ni shi ma ya ɗauki ɗayan, ni ma na ɗauki ɗayan, kowa ya ɗaura a matsayin gyauto saboda kunci na rayuwa. Ana fa sabon annabi ne kenan yan uwa. Mu kuwa yau kana da riga ɗaya, biyu, uku, amma ba ka ma Allah godiya. An magana ka ce kai ana cikin rayuwa ta Buhariya, ta wace ce, ta wace ce. Saboda za ka ci, za ka sha, za ka fita kai harkokinka duka. Ka je ka karanta tarihi malam na rayuwa na magabata ka ci. Kwanan nan muke karanta rayuwar Abubakar. Ba inda za ka ji a rayuwa a cikin tarihinsa da hidimar da yawa musulunci lokacin kawai ƙoƙarin shi ya za a yi ma al'umma a ce ya yi masa a'a, kawai ya za a yi addinin Allah ya ɗaukaka. Yadda annabi ya rayu tun daga farko har ƙarshe, ya addini zai ɗaukaka kullum shine tunaninsu. Haka Abubakar ma, ya za a yaƙi wanda suke ridda, wanda suka hana zakka, an gama da su, ya kuma za a tafi ƙasar Iraki inda take ƙarƙashin ƙasar Farisawa, ya za a tafi Siriya inda take ƙarƙashin mutanen Rum. Haka yi ta yi har ya gama, ajalin shi ya zo. Kaga ba magana wai sahabbai a dawo ya za a sa musu wuta, ya za a yi musu hanyoyi a titina a zauna, ba wannan ba ne aiki. Ka je ka karanta, kuma su ne yaddadin Allah. Amma yau mutum sai zo na ta zage-zage, mai gwamnati ce mana, mai aka yi mana, me to me za a yi maka banda a sahala yadda za ka fita ka nemi abinci? Ko ba shi ba ne ne? Kawai saboda kafirci da muke fama da gina shugabanci bisa kafirci, ba bisa tsari na Allah ba. Shi kenan kawai an yi wani tsari shekara 4 za a yi shugabanci, ko ya yi daidai ko bai ba, shi kenan wani kuma za a sake yi. Ba ma an mana tsari, tsarin da ba shi ne tsarin musulunci ba. Kullum mu kenan kuɗi su ta tafiya akan shugabanci, akan siyasa, akan wane ne. In ma da kuɗin ba za a zo a gina abin da zai amfana al'umma ba, ba za a gina abin da zai gina addini ba da tarbiyya, a'a sai kawai kullum a'a. Kuma duk masu ihu galibi 70% suna yi ne saboda maslahar kansu, ba saboda al'umma ba. Yanzu masu zage-zage na mulkin Buhari za ka galibinsu suna yi ne saboda maslahar kansu, ba maslahar al'umma ba. Eh, ba maslaha ta al'umma ba. To wannan ka duba a nan wurin abin da muka ji, sahabi ya rayu an raba riga, kowa ya ɗaura gyauto, kamar yau kai a ce an baka taguwa, wannan an bashi taguwa, shi ke. Saboda talauci ba ma kallon wannan a matsayin mai mun gyara rayuwar. Ya ce fa ma asbaha al-yawma minna ahadun. Shi lokacin yana can, shi ma duniya ta fara faɗi a lokacin, ya ce yau mu wa ma asbaha al-yawma minna ahadun illa asbaha amiran ala mis min al-amsar. Mu yau mun waye gari a yau ba wani a cikin mafaci ya zama gwamna a cikin garuruwa daga cikin wani gari daga cikin garuruwa na musulmi. Shi yanzu a lokacin Utuba, ai a lokacin bin Gazwan ko abin ne aka ce a Basra. Lokacin duniya ta fara buɗewa, wancan ya zama gwamna, wancan ya zama waye, wancan haka. Ya ce yana tuna masu rayuwar da can suke da manzo da. Saboda haka yanzu ga yadda al'amari yake, saboda yake cewa inni a'udhu billahi. Gwamna ne da yake huduba, yake tuna ma talakawansu rayuwar da suke da manzo. Yana matsayin da yake na gwamna yake cewa wa inni a'udhu billahi an akuna fi nafsi aziman wa inda Allahi saghira.
Wallahi lallai ne ina neman tsari da Allah. A yau in kasance a raina ina jin ni na zama wani babba, amma a wurin Allah na zama ba kowa ba, na zama sabi. Ina neman tsari kada in zama haka. Ina jin ni yanzu gwamna ne, ina kan mulki, ina waye, ina jin ni wani ne, amma a wurin Allah kuma ni ba kowa ba ne. Ina neman tsari da wannan. Ya fi so ya zama a wurin Allah shi babba ne, shi wani ne, amma a duniya shi ba kowa ba ne. Tunda ya annabi ya rayu da sahabbai kenan. Ko shi yasa ya kamata yawan mu ji tsoron Allah. Sai ka ji mutum ya fito yana ta surutu, yana cewa wai su tunda aka yi wasu kafa gwamnatin su suka taimaka aka ci zaɓe, amma me aka yi masu? To yanzu kai za a yi ma ko al'umma? Idan kowa sai an mashi, ya za a iya makowa? Wa ke iya makowa ne ba mahalicci ba? Kuma dama kai ka taimaka a ci zaɓe saboda ya maka wani abu ne, ko saboda a sami canjin da da ake ciki na bala'i? Sai nake shi ne kowa wai matasa su ma suna ta zage-zage wajen an ce a cikin su wasu kaza kaza. To ƙarya aka yi. Ya kuwa san matasan mu akwai wanda suke ba su da kishin kansu, kuma ci ma zaune ne. Akwai matasa masu kishi, masu neman na kansu, ba ƙarya ba ne wannan. Akwai matasan da babu zaune suke, sun ki sana'a, sun raina sana'a, sun ce ba za su kaza, sai dai a zauna kan kwalbati, a zauna a wata mahaɗa, a zauna ana ta zagin shugabanni, ana zagin al'umma. Ko ba shi ba ne? Mota babba ta wuce a yi fito. Irin wannan kaga ba menene amfani shi? Kuma ba za a faɗi magana ta gaskiya ba. Duk shugaba zai magana sai dai a fita da zai, saboda munafukai na gefe, an rana magana, munafukai na yi, kai ma wawa kana yi. Akwai buƙatar dole sai mun tashi mun wayar da kan al'umma. Wallahi muna cikin wani irin yanayi, wani irin wani mara kyau. Duk al'ummar ƙasar nan sun san kansu, mu banda mu Hausa Fulani ba mu san kanmu ba, mu san namu ba, da mu za a riƙa zuwa ana tsine ma namu. Shi kuma nasin da ya shekaru nawa aka yi ana mulki, yanzu ya kaji ana cewa tun da Buhari ya hau me ya makana? To su waɗancan tun da suka hau su ne me suke makana? Me suka yi? Duk lokacin Abacha aka fara Ring Road, har yau bata kewaya ba. Obasanjo zo, me ya kare yi? Goodluck ya zo, me ya kare yi? Waye ya zo, me duk me suka yi? Saboda haka mutane ba su da hankali, sai a ce me aka yi makano? Zaman lafiyar da ake zaune, ka tafi ka yi sana'a, ka kai waye, dama dama mai wani zai maka ba Allah ba. Amma sai a haɗa kai da musulmi, ka ji ana ta tsine ma shugaba saboda musulmin ne, saboda an sami wasu masu mummuna aƙida su kuma da tasu manufa. Kai ma kuma kana da awar sunna da wai kai ma da kaza da kai ana zagi. Sai ka koma, to kai duk da kai aka yi rayuwar nan, su waɗancan ɗin me suka yi maka? Ai wancan ba ya maka ba suka yi, kashe ka ma suka so su gaba ɗaya. To shi yanzu ya daƙile wannan kisa, ba za ka gode ma Allah ba? Kaddara mai maka kuma ba, amma ci gaban da ake na a kashe ka, a ragargaza ka, an dakatar da shi. Ya kamata mu dole sai mun tashi, kowa da kowa sai ya tashi mun ta waye da kan al'umma. Yakin da aka ɗauko ba ƙaramin yaki ba ne, kuma ba wanda ake hari illa mu. Saboda ba mu da hankali, ba mu san me muke ba, da kai za a haɗa kai saboda siyasa, baƙar siyasa da muke kawai, kuma maslaha kanka kawai. Rada duk ka ja kana ta abin da in bala'in ya zo, wallahi ba zai ƙyale ka ba, zai haɗa da kai kuma har ya shafi ma wanda ba shi jawo shi ba. Ya kamata ku fahimta da kyau. Eh, sai ka ga Yarbawa sun haɗa kan suna ta siyasa, suna cin gajiyar siyasa ne. Su waye? Amma mu muna nan haka ne kawai. Allah ya sauke.
Amin.
Wannan hadisi da ya gama shi hadisin Muslim ne kamar yadda muka faɗi, wato ya fita ne cikin Zuhudi, hadisi na 14. Imam Nawawi yakan fassara wasu kalmomi, ya ce adanat huwa bi maddil alif, alif kenan ko ay alamat, ta riga ta yi ilani kenan, ta sanar. Qawluhu bi surni huwa bi dhammi sadi ay bin qita'iha wa fana'iha. Duniya ta tafi karewa kawai, ta tafi yankewa, ba komai ya rage, in ji wannan sahabi. Wa qawluhu wa wallat hazza'a huwa bi ha'in muhmala maftuhatin thumma zalin mu'jama mushaddada thumma alifun mamduda ai sari'a kenan. Ta juya baya, duniya ta tafi ta cikin gaggawa, kamar tafiya take babu gudun da take yi, kai ka ce kuma kai ka san haka ko yanzu. Dan nan sai ka ji an ce maka kwana ɗaya ya ƙare, sati ya ƙare, wata ɗaya ya ƙare, shekara ta ƙare. Ba ba haka muke ta ba ne? Kwanan can muka yi Ramadan, gashi Ramadan ya kusa ga mai rai.
Ko? Sai ka ji an yi juma'a yau, dan nan sai ka ji wata juma'a ta kewayo. Da haka da haka, wane ya mutu, kai ma ni ma shikenan, ko ba ka duniya take ba? To haka abin da yake so ya nuna mana kenan, tafiya take da gaugawa duniyar. Sannan wato asubaba da zammi sadi muhmala wa hiya al-baqiyatu yasira, shine yake so ya nuna mana nan wai kamar ta ɗan kaɗan ce abin da ya rage na duniya, ɗan kaɗan, kamar ruwa a ƙwarya ka fara shi, ka abin da zai rage maka cikin kaɗan ne ba. Wa qawluhu yatasabuha huwa bi tashdidil ba'i, wato bi tashdidin bil ba'i ko qabla al ha'i, ay yajma'uha, shine ma'anar shi ne, wato yatasabuha. Wal Kabiru al kathiru al mumtala, shine kabir, abin da zai ci kauri damdam mai yawan gaske. Qarihat huwa bi fathi al kha'i wa kasr ra, ay sara fiha quruhun, bakin su har sai da ya kuraje saboda cin ganye kenan. Ranar za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan, abin da ne kuskure, Allah ya gafarta.
Mutum ne yana da ya budurwa, to a cikin Ramadan ta sha azumi guda bakwai saboda yanayi na al'ada. Ta sha kuma wasu bakwai ɗin saboda yanayi na rashin lafiya, sai Allah ya mata rasuwa. To za a rama mata wannan azumin ne ko yadda za su rama mata? Tambaya ta biyu kuma ya ce, assalamu alaikum malam, ina yi maka fatan alheri. Malam, menene hukuncin yin sauka ta Alƙur'ani kafin a tare a sabon gida? Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko, rama azumi ga wanda yake mara lafiya ya rasu yana da asali, ko kuma ya sha saboda wani dalili. Saboda haka zai bi ɗan uwanta su rama mata, kuma in ba su rama ba, ita ba ta da laifi. Tunda ta sha ne da nufin za ta rama, kan ta rama kuma Allah ya mata rasuwa. Saboda haka in sun rama, falillahi alhamdu, suna da lada. In ko ba su rama ba, babu komai a kanta. Sai maganar wanda gina gida cewa ana so a tare ko kuma an tare a je a yi saukar Ƙur'ani, yana da asali? Ba shi da wani asali. Abinda kawai aka ce shi ne shi gida a karanta, a riƙa karanta mashi Alƙur'ani, musamman suratul Baqara. Domin inda ake karanta ta, shedanu ba sa zama a wannan gida. Saboda haka kai mai gidan ko wani zai karanta abin da ya sauƙaƙa, ba dole sai an sauka ba, ba kuma sai an tara mutane ba. Ko kai ko wani zai iya karanta abin da ya sauƙaƙa, ko na Bakara, ko abin da ma bai kai Bakaran ba. A karanta a gidan ko a karanta a ruwa a tofa, sannan a ɗan yayyafa haka wurare lungu-lungu, duk da nufin inda wasu shedanu Allah ya sa sababin wannan cin su fita, wannan ya halatta. Amma a ce za a je a tara gardawa a sauke Qur'ani ciki, wannan ba a taɓa samu zamanin sahabbai ba, a kuma taɓa samu bayan ma sahabbai tabi'ai kenan. Saboda haka iya abin da za ka yi kenan, ko kai da kanka karanta ko ka sa wani ya karanta abin da ya sauƙaƙa, ba dole sai an yi sauka ba. Wannan tawassuli ne da wannan abin da aka karanta din, wani abu na shaidani Allah ya fitar da shi. Na Allahu a'lam. Akwai tambaya cikin karatun mu da muka yi?
Akramakallah.
Na.
A kan wannan ne dai kawai nake tambaya ƙari.
To.
Tunda watakila wani ba zai iya karanta Bakara ba, babu wani kusa, ya iya samo memory mai Bakara da watsala a handset ɗinsa ya ajiye ko ina yana yawa, ana jin karatun a handset ɗin.
Eh, babu laifi tun da ka faɗi larura na ba zai iya karanta ba, ya sa memory ɗin ko kasan na irin na da, ai babu laifi wannan.
Na'am. Eh, eh.
Ya sa a ciki ana karantawa duka, wannan babu laifi.
Allah ya saka.
Na. Ba wata tambaya da ta shafi karatun mu ne? Babu ba. To abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan. Abin da ne kuskure, Allah gafarta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.